Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mr. Bello, kashi na 12. Cikin bedroom ɗin shi ya shiga, hannun shi yana zubar da jini amma bai fita kai ba. Illa kafa da ya sanya ya dake gadonsa wanda ko motsi bai yi ba. Cikin baƙin ciki da fita hayyaci ya sulale kasan kafet ɗin ɗakin, yana ji kamar zuciyarsa za ta fito. Fuskan mami da Abba yake gani, iyayensu waɗanda suka ci burin su zauna da su har tsawon rayuwarsu. Sai dai kash, waɗannan azzaluman guda biyu, wato Abba Kabiru da Abba Garba, sun yi sanadiyar daƙushe wannan buri na iyayensu, suka yi sanadiyar raba su. Rinsa idon shi yana sakin ajiyar zuciya lokaci bayan lokaci kafin wani hawaye mai zafi ya zubo mai. Kansa ya sa kan gwiwarsa yana sakin kuka a hankali, gefe ɗaya kuma hannun shi na daga jini. Ya daɗe yana kuka wanda ya daɗe bai yi irin shi ba saboda taurin zuciya. Kafin ya tashi ya shiga banɗaki ya saka wa kansa ruwa. Sai da ya ɗau lokaci ya fito, komai bai tsaya shafa ba, ya buɗe wardrobe ɗin shi ya ɗauko riga da wando ya saka. Haka ya fito daga ɓangaren shi yana duba hannunsa. Malam Inuwa na ganin ya fito ya ƙaraso da sauri, domin dama in ba Bello ba sai Hajiya Rahila in za ta fita, shine kaɗai direban su. Yana ƙarasowa, tun kafin ya magana Bello ya ce, "Malam Inuwa, mu je asibiti." Ya faɗa kai tsaye yana wucewa jikin mota, inda ya buɗe ya shiga gidan gaba. Ya kwantar da kanshi cikin kujerar motar. Mamaki Malam Inuwa yake ya haka ya biyo shi, ya buɗe wajen direba ya shiga ya zauna. Ya tada motar suka fice daga gidan. Dressing ɗin hannun aka yi wa Bello, aka ba shi magunguna kafin su dawo gida. Ɓangaren shi ya shiga, babu wanda ya ƙara jin motsinsa, kuma ba wanda ya gangancin neman sa sanin halin shi. Bai damu da abinci ba, kayan lambu ya ta ci yana kora da madara. Gefe ɗaya kuma yana jinya hannun shi. Washe gari Anisa na zaune a falon Anti Rahila tana kallon tashar NBC 2. Antin ce ta sauko daga sama riƙe da waya a hannunta tana faɗin, "Ami, ga ƙawarki na kiranki." Ta faɗa tana miƙa mata wayar. Anisa da ke sanye da riga da siket ɗan kanti ta saka wani ƙaramin hijabi fari. Ta kalla antin tana faɗin, "Ƙawa kuma ta ina?" Hararta Anti Rahila ce kafin ta ce, "Ban sani ba. Ba za ki karɓa ne ko kuwa za ki tsaya tambaya ta?" Miƙa hannun ta karɓa tana faɗin, "Allah ya baki haƙuri." Ta faɗa tana tura baki kafin ta saka wayar a kunne. Tana faɗin, "Hello." Da kallon antin ta bi ta kafin ta wuce ɓangaren Dada tana faɗin, "Anisa, Allah ya shirye ki. Wallahi mijinki yana da aiki." Da kallon Anisa ta bi ta kafin ta cewa ke magana. Daga can ɓangaren aka ce, "Anisa Bukar Bulama." Cikin isa Anisa ta ce, "Yes." Bilkisu Kabir Kaita. Dariya Bili ta yi kafin ta ce, "Ashe za ki gane ni." Tsama Anisa ce kafin ta ce, "Ta ba zan gane ki ba, bi Kaita? Ban tsane ki haka ba to." Shiru ne ya biyo bayan magana Anisa kafin bi Kaita ta ce, "Kin yafe min, Anisa?" Kai tsaye Anisa ta ce, "Me kika yi mun? Ni babu abin da kika yi mun. Faɗan kin so kanki, faɗan ke kika so kanki muka, domin ina matuƙar tausaya miki. Kin faɗa son wanda bai dace ki so ba, Bili." Murmushi Bili ke kafin ta ce, "Duk na ji e bulawa, amma duk faɗan na menene?" Anisa ta ce, "Na haushin duk yanda muke tare da ke ne. Baki taya ni kin wanda nake ƙi ba, sai ma wai kina ƙoƙarin cewa kina son shi. Haba Bili, kin bani mamaki, ban ga wani abin so a jikin wannan ba." Ta faɗa tana wani taɓe baki. Dariya Bili ta yi kafin ta ce, "To na ji, ni dai baki ji na ce ina son Uncle Bello ba. Ke ce kika da na ce miki hakan, ganin abin naki yayi yawa. Duk ba wannan ba ma, amma dai kin san lokacin muna makaranta Mr. Bello ya ƙoƙari akan mu Anisa. Ba zai saka saboda takun sakar ku mu manta da shi ba." Anisa ce tsaki kafin ta ce, "Sai faki, ni ba ƙoƙarin da ya a kaina. Dan ba roƙar shi na ce dan Allah ya kawo ni wannan makarantar ba. Saboda haka aikin sa kai ne. Ni ban yaba ba balle na biye mishi, balle kuma na yi godiya." Dariya bi ta saki kafin ta ce, "Wow Anisa, wallahi bakin ki baya mutuwa. Ya zancen komawa makaranta? Anisa, ki koma, kin gani ma Abba ya ce can zan ci gaba.
Haka ma Jibiya jiya take faɗa min da muka yi waya da ita. Anisa ce da sauri ta ce ta sannunku. Sana ce Allah ya bada sa'a, dan ni ko zan ci gaba ba da wannan makarantar ba, sai dai na yi je ka dawo. Cikin marairaicewa bi kai ta ce, "Please Ani, ki dawo saboda mu." Dariya Anisa ce kafin ta ce, "Ki bar roƙo na, kar ki cuce ni, ba ki san yadda na tsani makarantar nan ba ne." Ajiyar zuciya bi kai ta ce kafin ta ce, "Shikenan, amma Mr. Bello kuwa ya sani? Ba na jin fa zai bar ki Anisa." Anisa na hayar wayar ta ce cikin kukuluwa, "Allah sarki, hala Bellon ubana ne. To ko murgayi Alhaji Bukar Bulama, Allah ya ji kanshi, sanda yana raye bai takura mun ba, balle wani banza cikon dangi. Ke ni ki raba ni da wannan maganar. Ina baya ya kai ni lokacin ban ƙara wayewa ba ne, amma yanzu yanda nake jin kaina ba mai saka ni nayi abin da ba ra'ayina ba ne." Ta faɗa tana juya ido. Abin sai ya ba bi kai ta dariya sai da ta dara kafin ta ce, "To za mu gani, amma dai na san makarantar nan fa kamar dole ne ciwon arne." Da sauri Hani ta ce, "In Allah ya da bakin ke sari kashi ɗanye ma kuwa, banza mara mutunci. Kin ga malama, sai an jima." Bika tana dariya da sauri ta ce, "Ya haƙuri dan Allah, na bari, ba za ki da makarantar ba, kar ki yanke kiran dan Allah." Ta faɗa cike da marere cewa. Baki Anisa ta turo kafin ta ce, "Ki yi da hanzari domin waya da ke ya fara fitar mun aka." Rike baki Bika ce kafin ta ce, "Da Allah banza, dama dalilin kiran naki zan gaya miki sati mai zuwa za mu shigo Abuja ni da Umma biki. Insha Allah zan zo mu gaisa." Tsalle Anisa ta daka bayan ta miƙe tana faɗin, "Da gaske Bili?" Bili na dariya ta ce, "Wallahi Allah. Kai na ji daɗi. Wallahi ina zaman jiran ki dan Allah." Ba su yi sallama ba sai da kuɗin wayar maman Bili ya ƙare sannan suka saurara. Saboda jin daɗin zuwan Bikai ta da hanzari Anisa ta lalubo lambar wayar gidansu Jibiya. Dama tana da ita domin suna waya lokaci bayan lokaci. Amma sai wayar ta ki shiga. Ganin haka ya saka Anisa ta kwashi gudu zuwa ɓangaren Dada. Tana sanar da su zuwan Bili, tana murna tana tsalle. Daga Dada har Anti Rahila da kallo suka bi ta na mamakin halin Anisa. Domin ba wanda bai sha labarin faɗan da suka yi da bi kai ba ranar hutu, amma yadda take murna zuwanta. Anisa kenan. Bayan kwana biyu ba wanda ya sani ashe Bello baya Abuja, ya tafi Kano. Tun washe garin ranar da abin ya faru ba wanda ya sani. Daga Anti Rahila har ya Mukutar, wanda baya nan ya tafi Maiduguri taron sojoji. Shiru ta je sa ta leƙa ɓangaren shi, sai dai ga dukkan alamu baya nan. Ta fito za ta koma ɓangaren suka ci karo da Malam Ino. Bayan sun gaisa ne yake tambayar ta ko fita za ta yi. Ta ce, "A'a, na zo ɓangaren Bello ne, ashe baya nan." Cikin ladabi Malam Ino ke faɗa mata tun shekaran jiya kai shi Kano gidan abokinsa da suke koyarwa tare, Ankul Aminu. Ba ta yi magana ba illa gida kanta da ta sallar Malam Ino ta koma cikin gida. Mukutar kaɗai ta sanarwa saboda ya damu da Bellon sosai. Lokacin da ta ce yana Kano sai da ƙwalla ta tara a cikin idanuwansa. Cikin tausayi da rauni ya ce, "Rahila, har wani aboki ya fi ni a wajen Bello da zai zaɓe shi fiye da ni?" Antin je ta ce, "Bai fika ba, amma ya fika kiyaye ɓacin rai, shi yasa ya fifita shi a kanka." Shiru ya yana jin ta kafin ya ce, "To ya zan yi?" Ya raga mace kafin ta ce, "Kana da yanda za ka yi tunda baya son haɗa komai da su. To kai ma ka koyi yanda za ka nisanta shi da su." Ajiyar zuciya sauke kafin ya ce, "Shi kenan, zan duba. Gobe ina hanya." Daga nan suka ci gaba da tattauna maganar kuma duk akan Bellon ne. Dada ma sai daga baya ta ji daga bakin Bellon da ya kira ta a waya. Dada bata ce komai ba, amma ta ce ya dawo gida. Shi kuma ya ce ba zai dawo ba sai su Zubaida sun tafi. Dada bata ƙara matsa mai ba domin tun da ya ce haka to ba zai taɓa canja ra'ayi ba. Su Zubaida kuwa tun da suka fahimci uban gayya baya gidan duk sai gwiwar su ta sanyi. Sati ɗaya da yin haka Zubaida ta fara wucewa gidan Yaya Hashim ta bar Zulfa don ta ce sai sati na sama. Anisa ko daɗi ma take ji a cikin ranta, tana ja Allah ya sa kar ya dawo. Domin ita ba ta ƙauna haɗa inuwa da Bello.
Tsabar yadda ta sane shi. To ita ma Zulfan bata ƙara sati ba ta gaba. Bayan Mukutar ya cika ta da kayan arziki. Ta tafi cike da takaicin wannan karama babu wani ci gaba ta ɓangaren Bello. Shi ko Bello yana Tarauni da ke Kano gidan Sankul Aminu wanda ke zaune da mahaifiyarsa Ami da ƙanwarsa Raihana. Domin Allah ya yi ma mahaifinsa rasuwa. Aminu ya ji daɗi sosai na zuwan Bello duk da ba zuwansa na farko ba kenan. Ko da Aminu ya gani cikin damuwa bai matsa mai da magana ba, sanin halin Bello. Baya son hayaniya sai ya ƙyale shi. Yana samun hutu abin da dai ya tambaye shi ne game da ciwon hannun shi. Amma har yau bai ce mishi komai ba. Shi kuma sai ya ƙyale shi sanin halin mutumin nashi. Yana kanan ba tare da sanin kowa ba. Ya game wa Anisa duka shirin komawa SS1 ta waya. Ta waya suka yi magana da principal ɗin makaranta. Sanin shi makarantar da kuma tsarin shi yasa ba wani ɓata lokaci komai ya kammala, saboda haka zuwan farko Anisa za ta dawo tare da sauran sababbin ɗalibai SS1. Kwana 10 ya garin Kano kafin su dawo Abuja shi da Uncle Aminu. Amma bayan da ta kira shi ta ce sai ya dawo domin su Zubaidan sun tafi. Anisa zuciyarta ta kusa buga sanda ta tozali da Uncle Bello da Uncle Aminu lokaci ɗaya cikin falon Dada, saboda razana ko gaishe su bate ba. Amma saboda salon mugunta irin ta Uncle Aminu bai duba tana gida ba ne aka yi kira ta ya saka ta kneel down. Gaban Dada ya murɗe mata kunne ya rankwashe ta aka cewar bata gaishe shi ba. Saboda takaicin abu sama ta yi bedroom ɗin anti ta je ta kwanta. Hibba na damunta da surutu ta kora ta ɓangaren Dada. Tana kwancen tana ɗurawa Uncle Aminu Allah ya isa. Wayan Anti Rahila da ke kan dressing mirror ce ta yi ringing da sauri Anisa ta miƙe. Ta isa ga wayar, ganin wace ce kiranta yasa ta ɗauka da sauri. Bika ta ke faɗa mata gobe Juma'a za su shigo Abuja ita da ummanta. Da yake an daga bikin ba su samu zuwa wancan satin ba. Anisa na so ta gaya mara Bika ta zuwa Uncle Aminu amma sai ta kashe wayar. Ta buga kafa tana kunkuni ita kaɗai. Washe gari wajen misalin ƙarfe 12 na rana sai ga wayar security ɗin bakin gate zuwa cikin gidan suna tambayar shin Anisa ta san da zuwan wata bakuwa wai Bilkisu. Alheri ce ta daga wayar bata ba ta amsa ba sai da ta shiga ɗakin Dada ta iske Anisa cikin girmama take sanar da ita. Ko tana da wata bakuwa? Ko sauraron ta Anisa bata fice da sauri cike da murna akan fuskar ta. Dada na mata dariya. Tana fitowa harabar gidan cikin ɗaga murya ta ce a buɗe gate ɗin cikin ba da umarni. Jiki na rawa security bakin gate ɗin suka wangale direban da ya kabi kai ta ya shigo da motar cikin gidan. Bello da Uncle Amin da ke zaune saman wasu fararen kujeru daidai wajen saman mansion ɗin Bello suna hango da abin da ke wakana a harabar gidan. Bello yana sanye da riga da wando duka farare, amma rigar ba ta da hannu, haka ma wandonsa tirikwata ne. Ƙaramin tebur ne a gaban su ɗauke da madara sai ruwan lemu da kuma 'ya'yan itatuwa. Ya mai da kansa bisa kujerar da yake zaune, magazin ce a hannunsa yana karantawa, yayin da shi ma Aminu ke sanye da irin shigar, sai dai shi wayarsa ce a hannunsa yana faman latsawa. Shi ya sa ya fi Bello lura da filin harabar gidan wanda sojoji ke safa da marwa. Uncle Aminu idan shi na kan sanda Anisa ta isa da sauri ta buɗe wa Bikaita bayan mota ta fito, tana sanye da shadda ruwan ƙasa, ta yi ɗinkin riga da siket wanda ya sha stonework. Ƙaramin mayafi ne a kanta sai flat in shoe kala kayanta. Cike da ihu suka wanda suka saba suka rungume juna har da tsalle kamar wasu yara. Malamin da ke ƙofar ɓangaren da yake ɗakunan su na kwana yana ta bayar sauri ya ƙaraso wurin yana washe baki yana a'a maraba Hajiya Bilkisu. Bika ita ce ta saki Anisa tana faɗin yawa Baba Inuwa kwana biyu. Yana dariya ya ce wallahi kuwa an zo lafiya alhamdulillahi. Anisa ce ta ce baba hira ba za ta yi daɗi ba ba SDBiya. Malam Inuwa ya kaɗa kai kafin ya ce ayya sai dai in kun haɗu a makaranta. Da sauri Anisa ta ce in sun haɗu za ka ce baba ka manta ni na bin makarantar kenan, ta faɗa tana murmushi.
Hannunsu sarƙe da juna ita da Bikaita. Yar dariya Malam Inuwa ya ce, "Oh, ashe fa haka ne. To sai dai ku yi ta waya," ya faɗa yana ƙunshe dariyar shi shi da Bikaita. Cikin farin ciki Anisa ta ce, "Insha Allah baba, bari mu ƙarasa ciki." Malam Inuwa ya ce, "Madalla, ni ma yanzu fita zan yin kai wankin mota." Anisa bata ji shi ba, shi yasa bata ba shi amsa ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.